Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Amira ta tashi ta shiga ɗakin Fasilat, Fasilat na ta tunanin Amira. Fasilat na ta tunani Amira ta shigo, don dole ta ƙirƙiri fara'a tana rungume da Amira. Tana ta mata labari har barci ya ɗauke Amira. Ta ɗauke ta ta kai ta ɗayan bedroom ɗinta, ta shiga toilet ta yi wanka, ta saka sleeping dress, kwata-kwata ta kasa shan ko wani abu mai sanyi. Ta hau bed ta kwanta tana tsoron ta fita ta ƙara ganin abin da zai tarwatsa mata zuciya. Har barci ya ɗauke ta. Fahad bai ko leƙo ɗakin Fasilat ba, ya wuce ɗakin shi ya wanka. Ya kwanta yana ta tunani. Ya tsani duk namijin da Fasilat za ta yi magana da shi. Ba kamar Omer da take sakarwa jiki sosai. Aisha ta riga Fahad tashi, don haka ba ta san yana cikin ɗakin shi ba. Ita ta ba wa zuciyarta shawarar ta je ɗakin shi ta kwana, maybe ihun su ba zai tada ta ba. Ta gama kwalliyarta around 11 p.m. ta nufi ɗakin shi. Ta buɗe ta shiga ɗakin da dim light ne kawai a kunne. Ba ta lura da Fahad da ke kwance ba, ta haye gadon ta kwanta. Fahad da dama yake ta tunanin yadda za a yi ya kwana haka. Ya matsa ya rungumo Aisha jikin shi, ta sauri ta buɗe ido ta ce, "Yaya, dama kana nan, bari na tafi, I thought kana ɗakin Fasilat." Fahad da ya fara rikita mata lissafi ya ce, "Ba za ki je ko ina ba, a nan za ki kwana." Aisha ta ce, "Fasilat fa?" Aisha ta ce, "Fasilat fa?" Ya ce, "Ita ta koro ni waje kamar ba ango ba." Aisha ta yi dariya ta ƙara shigewa jikin shi suka lula sama. Can 12 a.m. Fasilat ta farka, ta laluba gefenta ta ga wayan ba Fahad. Ta tashi zaune ta dafe kai tana tambayar kanta wace irin zuciya gare shi haka har da ƙaurace mata. Ta sauka daga gadon ta buɗe ƙofa ta fita. Direct ɗakin shi ta nufa, bata tsaya komai ba ta murɗe handle ɗin shiga ciki. Through haske mai duhu da ke ɗakin ta ga abin da ke wakana, Aisha akan Fahad suna sex. Dama bata ko saki handle ɗin ba, cikin sauri ta jawo musu ƙofar. Ta ruga da gudu ɗakinta tana kuka ta faɗa kan bed. Ta yi ta yi. Dukansu da Fahad da Aisha sun ganta, amma hakan bai hana su ida abin da suka fara ba. Sai da suka gama Fahad ya rungumo Aisha yana ta sa mata albarka. Yana faɗa mata sweet word don sosai ta samar mishi nutsuwa. A tare suka yi wanka suka dawo suka kwanta liƙe da juna. Ba daɗewa bacci ya ɗauke Aisha. Fahad ko ya kasa bacci, zuciyar shi na bashi. Fasilat na can tana kuka. Har ƙarfe 2 ya daure ya janye Aisha ya nufi ɗakin Fasilat. Ya tura ƙofa ya shiga, tana kan bed har ta yi kuka ta gaji. Ta yi shiru tana zaune kan bed tana ta wasa da hasken ɗakin. Ta kunna shi red, ta kunna shi green. Ya rufe ƙofa jikin sanyaye ya zo ya zauna kusa da ita. Har ya zauna bata ko kalle shi ba. Ya zo zai jawo ta jikin ta ce, "Don't touch me." Ya tsaya yana kallon ta, duk ta yi zuru-zuru, ya ce, "I'm sorry, honey." Ta ɗaga mishi hannu ta ce, "Kar ka ce min komai. Hero, ashe da ban san ko waye kai ba yanzu. Ashe da ban san ko waye kai ba, yanzun ne na fara sanin ka. Me na maka da za ka ƙaurace min? Ka ɗauki kwana na ka kai wa wata, eh? Haka ake adalci? Ko kana so ka zo ranar ƙiyama ɓarin jikinka a shanye?" An karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Annabi ya ce duk wanda ya kasance yana da mata biyu, sai ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu, zai zo ranar ƙiyama ɓangaren jikinsa a shanye. Annabi bai gushe ba yana adalci a tsakanin matan shi. Bayan ya raba musu kwana kuma ya rinƙa cewa, ya Allah, wannan shi ne abin da na aikata cikin abin da nake da iko. Kada ka zarge ni cikin abin da ka mallaka wanda kada ka zarge ni cikin abin da ka mallaka wanda ban mallaka ba. Kai dai tun ba a je ko'ina ba ka nuna ba za ka iya adalci ba. Tana magana cikin faɗa, idonta na ƙara hasko mata yadda ta gansu. Fahad sam baya ɗaukar raini saboda albarkacin amarci. Ya haɗiye fushin shi ya miƙe tsaye yana zare. Fahad sam baya ɗaukar raini saboda albarkacin amarci. Ya haɗiye fushin shi ya miƙe tsaye yana zaro mata ido ya ce, "Ina ɗaga miki ƙafa. Kar ki crossing limit ɗinki, wallahi in kika kai ni ƙarshe ba za ki ji daɗi ba. Kuma daga yanzun I don't want all wa'azi. Ki riƙe abinki, kar ki ƙara jawo min hadisi ko wata aya idan muna magana, idan kunne ya ji.
Kar ki ƙara jawo min hadisi ko wata aya idan muna magana. Idan kunne ya ji. Bai tsaya idawa ba ya fita ya bar mata ɗakin. Fasilat zuciya a wuya kamar za ta fashe. Ta bi ƙofar da kallo, kuka ma ya ƙi zuwar mata. Sai wani gumi da ya rinƙa keto mata tsabar kishi. Ta tashi ta shige toilet, ta dawo ta yi kabbarar sallah, tana addu'a tana kuka, tana roƙon Allah ya shiryar da Fahad, don in ya ɗaure a hakan duniyar shi da lahirar shi duk ba za su yi kyau ba. Bayan sallar asuba suka yi karatu da Amira, suka yi wanka. Ta shirya ta, ta tura ta ta gaida Momi, ta haye gado ta yi kwanciyarta. Su ma su Fahad abin da suka yi kenan, sai da suka fito yin breakfast wayan babu komai. Shaf shaf shi da Aisha suka shiga kicin, suka yi frying egg, suka yi twisting bread suka fito. Suna ta labari suna dariyarsu, duk da dai Fahad tunanin shi na can gun Gimbiya. Suna cikin cin abinci Fasilat ta fito, ta zo ta zauna ta fara haɗawa kanta tea, fuskar ta tamau. Fahad dan ya ba wa Fasilat haushi, ya tauna bread ya saka wa Aisha a baki kamar za su yi kiss. Ya tauna bread ya saka wa Aisha a baki kamar za su yi kiss. Aisha ta rintsa ido ta ce, "Daɗi." Ita ma ta tauna ya kanga baki ya amsa, haka suka yi ta shirme, idanun Fasilat cike da hawaye. Ta ƙi ko ɗaga ido ta kalle su don kar su zube. Ta ƙi ko ɗaga kai ta kalle su don kar su zubo, sai kurɓar da take da zafin shi har yana ƙona mata baki. Fahad ya kalli Fasilat ya maida kallon wurin Aisha ya ce, "Heartbeat, yau ina cikin farin ciki, yau zan dawo gare ki." Aisha ta yi murmushi ta ɗan kalli Fasilat ta ce, "A'a yaya, na ƙara muku kwana. Sati za ka yi mata." Ya ɓata fuska ya ce, "Haka za mu yi duk zumuɗina." Ya ɓata fuska ya ce, "Haka za mu yi duk zumuɗina." Ta ce, "Sorry, haka ya kamata ai." Ya ce, "To ba na so, taso ma mu je na gwada miki wani abu." Ya kashe mata ido ɗaya ta ce, "Okay." Ta miƙe suna hawa step ya ɗaga ta sama, suna tafiya Fasilat ta ajiye kofin hannunta. Ta duƙe ta fara kuka. Amira ta matsa ta dafa ta ta ce, "Anty, kuka kike? Ki daina kuka, kar ki sa ni kuka." Fasilat ta goge hawayenta ta ɗago ta wa Amira murmushi ta ce, "I'm not crying ai. Babba baya kuka." Ta tashi ta fara gyara gidan don ganin ba a yi komi ba, ita ta yi musu lunch, jollof rice with chicken. Har suka gama lunch ɗin ba ta kalli Fahad ba, yana ta so su haɗa ido ta ƙi kallon shi. Shi ya riga kowa tashi ya haye sama. Da yake wai Aisha ke da girki, suna gamawa ta wuce kicin. Ta yi wanke-wanke sannan ta koma sama tana chatting. Ƙarfe 4:30 Anty Salma ta danna doorbell, Fasilat suna cikin karatu da Amira. Tana koya mata handwriting, ta ɗauki remote ta latsa. Anty Salma ta shigo tana taunar chewing gum, ta yi tsaye tana kallon su Fasilat da ta kaɗaɗɗabe Amira kamar ɗiyarta. Can zuwa Fasilat ta ɗago ta kalli Anty Salma. Salma ta ƙaƙaro fara'a ta ce, "Yi haƙuri don Allah, bari na je na kira maki ita." Anty Salma ta yi dariyar rainin hankali za ta yi magana, Aisha ta shigo tana cewa, "Maraba da anty. Ki shigo kin tsaya kamar baƙuwa." Anty Salma ta zare glass ɗin idonta ta ce, "Bari dai na gama kallon ikon Allah. ‘Yar matsiyata an samu wuri, wai ni za ta yi wa iso." Aisha ta dariya ta ce, "Anty kenan. Ai kin san ba su iya samun wuri ba, mu je ciki dai akwai labari." Anty Salma ta ƙara rabkawa Fasilat harara suka haye sama. Jikin Fasilat har rawa yake saboda ɓacin rai. Sam ba ta ci wa mutum mutunci kuma ba a isa a ci mata ba. A rikice ta ci gaba da nuna wa Amira hannunta na rawa. A can sama Anty Salma kayan mata ne birjik ta kawo wa Aisha, ta ƙara ɗaura mata darasi. Sai ƙarfe 5 da kusan 40 suka fito suna ta labari. Kamar wasu friend, gaba ɗaya yau Aisha ba ta damuwa da ko kaɗan. Gaba ɗaya yau Aisha ba ta da damuwa ko kaɗan. Suka zo za su fita Anty Salma ta ce, "Amma dai ki kama ɗiyarki, kar a yi wata kissar da ita." Aisha ta ce, "Kuma fa anty ai ba." Aisha ta ce, "Kuma fa anty ai ba ta da zuciya ne. Na mata warning ta ƙi bari. Ta ƙi ta bar taɓa min ɗiyata. Da yake babu zuciya." Anty Salma ta ce, "Ki dai kama ‘yarki kar a koya mata muguwar ɗabi'a." Suka fita, duk Fasilat na jin su har mota Aisha ta raka Anty Salma. Sai da ta bar gidan ta dawo ciki. Ba tsaitsayawa ta yi wurin su Fasilat ta janyo Amira. Fasilat ta riƙe ta, ta tashi tsaye ita ma don ranta ya gama ɓaci.
Aisha ta kalli hannun Fasila da ta riƙe Amira ta maida kallon ta gun Fasila ta ce, sakar min ɗiya. Tunda ba ke kika haifar min ita ba. Fasila ta ce, ai ba ke kaɗai kika haifi ɗiyar ba, ni ma ɗiyata ce tunda ɗiyar mijina ce. Aisha ta ce, ta Allah gafara can mara kunyar banza, har ni za ki kalla ki ce wai ɗiyar mijinki? Na faɗa miki ki bar taɓa min ɗiya, kar a goga mata ɗan hali. Mutum da auren shi yana bin namiji. Fasila ta yi murmushi ta ce, wannan shi ne kuskuren da na taɓa yi a rayuwata. Kuma ni na kasance mai tuba ga Allah a kowane yini. Ina da tabbacin ya yafe min. Kuma ma me ya kawo wannan maganar na cin fuska? Aisha ta ja tsaki ta harari Fasilat up and down ta ce, to wa ya sani ko ke ma a wurin ta gida kika koyo abu a duhu? Idanun Fasilat jawur don ba abin da ba za ta iya jura ba amma ban da zagin iyaye. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauke Aisha da mari tas. Aisha ta dafe kunci tana kallon ta, abin ya zo mata unexpected. Amira ta sa kuka. Fahad fitowar shi kenan ya gama aiki a laptop ɗin shi zai je office. Hankalin shi na kan wayar shi. Ya ji ƙarar mari ya yi sauri ya ɗaga ido ya ga hannun Aisha dafe da kunci. Fasilat kuma na huci ga hannun Amira kowa ya riƙe da alama a kan da suke faɗa. Tap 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 ya ƙara sakowa daga step ɗin da sauri. Dukansu suka mai da kallon su gun wurin har ya ƙaraso. Rai ɓace ya ɗauke Fasilat da mari. Ta dafe kunci hawaye suka ziraro mata. Ta zuba mai ido tana kallon shi. Aisha ta saki ƙaramin murmushi. Tana tuno marukan da ta sha saboda Fasilat. Fahad rai ɓace ya ce mata, kada ki kuskura ki ƙara gigin taɓa min mata. Bata girme ki ba. Tsararki ce ita da zaki mare ta. Oya, apologize to her. Fasilat hannu dafe da kunci take kallon shi. Baki buɗe. Ba wani bincike ya ɗauke ta da mari. Rai ɓace da tsawa ya ce, na ce ki ba ta haƙuri. Fasilat gani ta yi ma ya raina ta. Ta ja ƙaramin tsaki ta sauke hannunta ƙasa ta ce, ba zan ba ta haƙuri ba. Kuma wallahi ko yanzu ta ƙara zagar min mahaifiya sai na ɗauke ta da mari. Ya fara kwance belt ɗin shi ya ce, ba za ki ba ta haƙuri ba. Zu ya zuge belt ɗin. Fasila ta saki hannun Amira ta kwasa a guje ya bi bayanta. Tana shiga ɗaki ya shiga ta haye saman bed tana yarfa hannu. Ido rufe ya fara lafta mata belt ko ta ina. Ta riƙa ihu tana sosa jiki. Aisha na tsaye jin ihun Fasilat da sauri duka. Aisha na tsaye jin ihun Fasilat da sautin duka ta yi dariya ta ce, yanzu kika fara gani yarinya. Ta ja Amira kan kujera tana rarrashi. Amira da ke ta jin ihun Fasilat ta ƙi yin shiru ta ci gaba da kuka. Sai da ya ma Fasilat lilis sannan ya wurgar da belt ya wuce ɗakin shi. Ya sake wanka ya zo ya wuce su Aisha da ke zaune a falo ya bar gidan. Fasilat shame-shame kan bed tana kuka tunda take ba a taɓa dukanta da belt ba. Amma yau kwana 3 kacal da aure Fahad ya lakaɗa mata duka, ga ciwon jiki ga zafin zuciya. Nan da nan masassara ta rufe ta kuma kun san dama farar fata ba su cika ƙwari ba. Tun da ya fita driving yake amma hankalin shi baya kai. Kukan Fasilat ne ke ta yawo a kunnuwan shi lokacin da yake jibgarta. Zuciyar shi ta ce, to kan me za ta daki Aisha, ai wannan hukuncin shi ne daidai. Ya ja tsaki wata zuciyar ta ce bai kamata ba. Tara su ya kamata kai ka ja musu kunne dukansu. Ya ƙara jan tsaki gaba ɗaya zuciyar shi ta cunkushe. Zafi yake ji kamar me. Ya gangara gefen titi ya yi fakin ya dukar da kai jikin sitiyari. Maganganun Fasilat da ta faɗa mai jiya su ne suka faɗo mai a karo na ba adadi. Daga jiya zuwa yau da ya yi tunanin Umma. Daga jiya zuwa yau da ya yi tunanin Umma, Umma da ya tuno yadda ta yi watsi da shi, sai ya ja tsaki. Sai ya ja tsaki. Ya yi tsaki fin 10. Ofis yake son zuwa don akwai meeting da za su yi kamar ya koma gida ya rarrashi Gimbiya. Ya tada mota ya nufi ofis. A ofis ana meeting amma rabin hankalin shi na wurin Fasilat dandanan kanshi ya fara ciwo. Da ƙyar Amira ta yi shiru ta kalli Aisha ta ce, Mommy, ko da yaushe kina ce min na kasance mai haƙuri a rayuwa. Aisha ta ce, i, mai haƙuri ba zai taɓa wulaƙanta ba. Amira ta ce, to me yasa ku ba ku da haƙurin? Aisha ta ce, ki yi haƙuri akan. Aisha ta ce, ki yi haƙuri Amira, hakan will not happen again. Ta ja ta suka shiga ɗaki. Da ƙyar Fasila ta tashi ta shiga toilet ana ta kiraye-kirayen sallah. Ta kunna shower using warm water don ba ta wanka da ruwan sanyi.
Ta tuɓe tana ta bin inda ya fashe a jikinta tana taɓawa tana kuka. Ta shiga cikin shower, wani mugun zafi ta riƙa ji ta ko'ina. Ta yi sauri ta fito zuciyarta na harbawa tana kuka. Ta ɗaura tawul ta yi alwala ta fito ta yi kabbarar sallah. A can su Fahad suka yi magrib da isha'i sannan ya nufo gida gaban shi na faɗuwa. Ƙarfe 9 ya shigo gida. A main falo ya samu Aisha har ta kwanta da Amira ta yi bacci. Ta taso wurin shi ba tare da ta ida kaiwa jikin shi ba ta ce, "Sannu da dawowa," kanta duƙe. Ta san halin kayanta sarai yana iya Ta san halinsa sarai yana iya dawowa kanta. Ya kalle ta up and down ya ce, "Yawwa," ya haye sama. Ta ƙi bin shi ta zauna jiran shi don mood ɗin shi kaɗai. Ta ƙi bin shi ta zauna jiran shi don mood ɗin shi kaɗai ya mata bayanin sauran. Ɗaki ya shiga ya watsa ruwa don ya ɗan samu relief sannan ya fito ya sa jumper shirt nashi da singlet. Ya yi tsaye yana kallon kanshi a madubi, wata irin ce ta kama shi. Yana tunanin me zai ce mata ma. Bai kwana da ita ba kuma ya zo ya ƙara wa kanshi laifi. Ya yi ta maza ya tashi ya fita don ko zaman ya yi hankalin shi ba kwanciya zai ba in bai ga halin da take ciki ba. Fasila tunda ta yi isha'i ta yi zaune kan mirror daga ita sai towel. Ta saɓule shi ƙasa tana ta kallon jikinta tana kuka. Ko'ina ya yi ruɗu-ruɗu jajir. Wurin duk ya farfashe, jikinta zau da masassara amma ta kasa kwanciya. Ji kawai ta yi an turo ƙofar ɗakin. Ba ta waiwaya ba kuma ba ta rufe jikinta ba sai kukan da ta ƙara volume ɗin shi. Ai gara ya ga ɓarnar da ya yi. Fahad kamar wanda ƙwai ya fashe wa ya ida shigowa gaban shi na faɗuwa. Hango ta da ya yi jikinta ko'ina da shatin belt ya sa zuciyar shi ta yi mugun bugawa a 360. Ya sa zuciyar shi ta yi mugun bugawa a 360 ya isa wurinta. Ya tsuguna gabanta yana kallon jikinta ko'ina belt har kan twins ɗin shi su ma duk sun samu. Su ma duk sun samu. Ya dafe kai yana da na sani, Fasilat ko kallon shi ba ta yi ba. Zafi-zafi da zafi-zafi yake hurowa, zafi-zafi ya ji yana Zafi-zafi ya ji yana hurowa daga jikinta. Zafi-zafi ya ji yana hurowa daga jikinta, ya ɗauki hannu ya ɗora a jikinta, ta yi sauri ta kaɓe mai hannu tana kuka ta ce, "Kar ka ƙara taɓa ni, dama ba so na kake ba, jikina kawai kake so. Ka riga ka gama ɗibar abin da kake so shi ne za ka lalata min fata ko? To na gode da kalar wannan soyayyar Hero. A tunanina ba za ka taɓa wulaƙanta ni ba. Na nuna maka duk soyayyata amma abin da za ka saka min da shi kenan. Yau only 3 days da aurenmu amma ka min dukan mutuwa." Ta yi shiru tana tuna irin wulaƙancin da ta yi ta shukawa Khalil, amma ko tsunguli bai taɓa mata ba. Fahad zuciyar shi a karye, idanun sun yi jajir, ganin dukan da ya mata kuma shi bai san lokacin da ya haka ba. Ya sha dukan Aisha amma bai taɓa ganin jikinta ya farfashe haka ba. Ya dafa cinyarta ta kaɓe mai hannu, tana jin haushin shi saboda Aisha ya mare ta, ya dake ta. Fahad ya ce, "Ki min haƙuri Honey, ba cikin hayyacina hakan ya faru ba. Ki yafe min, tun ɗazu ba na cikin nutsuwata saboda abin da na miki. Amma ai ke ma ba ki kyauta ba, me yasa za ki mare ta? Sai da fa kika min alƙawarin ba za ki yi zaman kishi da ita ba. Amma kika tashi kika mare ta a gaban ɗiyarta, haba." Fasila ta hawaye masu zafi shar suka zubo mata ta ce, "Sai ta zage ni na ƙyale ta? Tunda na zo gidan take faɗa min baƙaƙen maganganu na share ta. Ta kai ni ƙarshe ne har na mata haka. Ta kai ni ƙarshe ne har na mata haka. Me yasa kai baka tsaya ka tambayi ba'asi ba? Adalci ne wannan? Kuma ni fa matarka ce ba ɗiyarka ba, ba baiwarka ba da za ka dake ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana dukan mata. Har ma yake cewa shin ɗayanku baya jin kunya ya daki matar shi da rana kamar yadda yake dukan bawa, sannan da dare ya sadu da ita, amma ya tashi? Kalli jikina, yadda ka tattaka min fatata, wallahi baka min adalci ba." Fahad ya dafe kanshi da ke sarawa ya rintse ido ya ce, "Ki yi haƙuri Honey. Wallahi na ji kunyar zuwa gare ki sai da na tattaro duk wata nutsuwata Sannan na tsani kaina saboda haka. Duk lokacin da na taɓa lafiyarki sai na ji duk duniya ta min zafi. I'm sorry. Ya zo zai rungumo ta, ta kauce ya yi fuskar tausayi ya ce, ki yi haƙuri haka nan please, ki bari na duba jikin. Fasila ta ce, ka gama taɓa min jikina tunda ban da wata daraja a wurinka. Ya ce, kar ki ce min haka, ina son ki kuma kina da daraja sosai a wurina. Kuma ai jikinki is mine, yanzun haka na fi ki jin zafin da kike ji. Ki bari na duba ki. Ya ɗauke ta cak ya ɗaura saman gado ya yi tsaye yana kallon yadda jikinta duk ya ji ciwo. Fasila ta kau da fuska tana hawaye. Ya juya ya fita a ɗakin ya je ɗakin shi ya ɗauko painkiller, tablet PCM da ibuprofen da aboniki ya dawo ɗakinta. Tana nan kwance yadda ya bar ta, ya buɗe fridge ya ciro cocktail ya hau gadon ya ɓalli maganin ya tada ta zaune ya ce, ki sha magani za ki ji sauƙi. Fasila ta ƙwace maganin daga hannun shi ta shanye, sannan cikin faɗa ta ce, ni ba wani sauƙi da zan ji yadda ka wulaƙanta ni gaban anty. Ya ce, na ce ki yi haƙuri, haba honey, ni ne fa hero ɗinki. Ta ɗago ido ta kalle shi ya marairaice fuska, ki yi haƙuri please, ki yafe min. Jin shiru bai fito ba Aisha ta tashi ta haura sama ta duba baya ɗakin shi. Ta yi ɗakin Fasila ta tsaya bakin ƙofa ta kasa kunne. Ya jawo ta ya buɗe murfin aboniken ya fara shafa mata. Ta riƙa fidda numfashi saboda zafi tana faɗin ash. Cike da tausayi yake shafa mata, yadda take ta mommotsawa tana magana ya sa jin sha'awa ta taso mishi. Ya fara shafar ta cikin salo. Daga shafawa Fasila ta ji ya sauya salo. Fasila ta ɗago ido ta ɓalla mai harara, cikin gajiyawa ya ce, I'm sorry please. Wai sau nawa zan baki haƙuri ne amma kin ƙi ki yi. Na ce ki yi haƙuri, insha Allahu hannuna ba zai ƙara taɓa jikinki da sunan duka ba. Fasila ta ce, ba zan yi haƙurin ba, dole ne sai na yi. Ka tashi ka bar min ɗaki kuma ko nan kusa kar ka yi tunanin zan ƙara amincewa da kai. Fahad ya tsira mata ido har ya gaji da bata haƙuri. Sai yau ya ƙara ganin haƙurin da Aisha take yi da shi. Can zuwa ya ce, Fasilat, ni kike kora daga ɗakinki saboda slight mistake kuma na baki haƙuri? Ai ya kamata ki haƙura, mijinki ne ni fa. Duk da na zalunce ki amma ai sai ki haƙura. Allah na son fa masu haƙuri. Fasila ta yi mai wani kallo cikin tausayin Umma ta ce, kai kana da haƙurin ne? Ummanka tana ta zarya ba Ummanka tana ta zarya baka haƙuri amma ka ƙi haƙura. Abu shekara da shekaru sai yaushe ne za ka yafe mata? Wai ko sai ta bar duniya sannan? This is what I want you to understand. Dole ne a maka laifi kuma dole kai ma ka yi ma wani. Sai ka yafe mishi tunda kai ma kana son sai ka yafe mishi tunda kai ma kana son a yafe maka. Fahad ya yi shiru yana tunani, Fasila ta ce, think good. Yesterday Umma was crying tana roƙona gafara tana tunanin kai ne ka ɗauki wayar. Fahad ya shiru ya ce, okay, I will think about it. Yanzu dai ki yi haƙuri kin ji? Ta ce, ba zan yi ba sai ka wa Umma haƙuri ita ma ka yafe mata. Just a single slap ne kake ta magana a kan shi. Fahad brain ɗin shi na ƙara tuno mishi abubuwan da Umma ta mishi ya ce, ba marin ya fi min zafi ba. Bari na da ta yi ni da mahaifina ta zaɓi wani shi ne ya fi min ciwo. Fasila ta kama hannun shi tana kallon cikin kwantar da murya ta ce, it is your fate. Ko da yaushe musulmi ya kamata ya ringa ɗaukar ƙaddara mai kyau da mara kyau. Ka yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara zai faru. Yanzun ka yafe mata. Ya yi shiru yana kallon ta ce, idan ka yafe mata ba ƙaramin lada za ka samu ba, ni ma kuma na haƙura duk da wannan likiman da ka min. Ta kalli jikinta. Fahad ya yamutsa fuska sai da ya haɗiye miyau ya ce, na yafe mata amma saboda ke. Fasila ta yi murmushi ta rungume shi ta ce, na gode hero, can I ask a favor again? Ya ɗaga mata ido ta ce, please ka riƙa saurara ta in ta kira ka. Ko da na minti 2 ne, hakan zai min daɗi. Ya cusa fuska cikin gashinta ya ce, na yi miki alƙawari. Ya fara mata kiss. Aisha na bakin ƙofa laɓe tana jin su. Jikinta na rawa da tsananin kishi ta shiga ɗakinta. Ta kira lambar Momi. Momi ta ɗauka ta ce, lafiya kira 10n dare? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.